Wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Malam mai tambaya na farko yake cewa, shin malam, zan iya auren yarinyar yar yafen dona? Ya ce don yarinyar da take so na kakarta yafen dona ce, uwarsu da ubansu ɗaya da mahaifiyata. Shin akwai aure a tsakaninmu da yarinyar ko babu?
Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akwai aure a tsakaninku. Kamar yadda ya halatta ka auri mamanta, haka nan kuma ya halatta ka aure ta. Su abinda mutane suke tunani shine yar yafin donsa ne, suna ɗan gwaggo da ɗan kawu kenan ko? To a'a, asalin uwar yarinyan. Saboda haka uwar yarinyan za ta ce mata yaya ƙila, shi kuma a matsayin ƙanwarsa ne. To yanzu idan ya auri yatta, sai a ga kaman ta auri kawunta kenan, shi kuma kaman ya auri yar ƙanwarsa kenan. Ba haka ba ne. Ai wannan yayan ba yaya ne na haƙiƙa wanda zai hana aure ba, tunda ma yayan ma zai tashi daga yaya ya zama miji, to ballantana kuma kawu. Saboda haka ya halatta ya aure ta, babu wani matsala. Misalin sa shine kaman auren Sayyidina Ali da Fatima. Fatima yar wan Sayyidina Ali ne, wato Sayyidina Ali da manzon sama ƴaƴan baffanu ne, ƴaƴan baffanu ne. Yanzu ita Fatima za ta gaya wa Sayyidina Ali baffa ne, baffa ne a al'adance. To amma tun da dama inda ɗaya namiji ɗaya mace ne, ‘ya'yan baffanu ana iya yin aure, sun zama ɗan goggo da ɗan kawu kenan. To shikenan ‘ya'yansu ma za su yi aure. Shi yasa sai na Ali sai ya auri ‘yar manzo Allah sa suma Fatima, duk da al'adance Fatima ɗin ‘yar ɗan uwansa ne, ‘yar yayansa ne misali a al'adance, amma tun da ba yaya ne wanda ake uwa ɗaya uba ɗaya ba, ‘ya'yan baffanu ne, to ya halatta ya aure. Kamar yadda ake auren ‘ya'yan baffanu, haka ya halatta aure kuma jikokin baffanu. Na'am.
Malam, wannan yake cewa, malam, wai shin idan mace mai haila ta wuce gaban mai sallah, wai shin sallar shi ta ɓaci?
To hadisin dai ba haka yake nufi ba. Alha'id ana nufin mace wanda ta kai ta yi haila. Duk matan da ta kai ta yi haila in ta wuce gabanka sallanka ta ɓaci. Shine hadisi ne ingantacce, ya qata'u salata thalathun, abu uku suna yanke sallah, shine alha'id wal kalbul aswad wal hamir wal himar. Da mace wanda ta kai ta yi haila, da jaki, da bakin kare, in suka wuce a gabanka sallanka ta ɓaci. Ma'ana gabanka inda kake sallah, ba can gaba ne sama. To da aka ce alha'id ana nufin wanda ta kai ta yi haila. Shi yasa da ana nufin wanda take cikin haila sai a ce alha'iza, a sa ta'un, kama a ce alhamil ko almurdi mai shayarwa. In an sa ta'un to a lokacin da take shayarwan kenan. Amma wannan ta'un yana ce mata ta'u adamil ahliya, mace mai haila wanda ta kai ta haila ana ce mata ha'id, saboda ba mai haila sai namiji, ba sai ka sa ta'un ba, ai sai mace, ba sai ka sa ta'un ba. Saboda haka alhaid ana nufin baliga wanda ta kai ta yi haila, sawa'un a lokacin tana haila ko kuma ba ta haila. Ina fatan mun fahimta. Wannan duk lokacin da aka min wannan tambayan sai na tina inda ina da wannan gurguwan fahimtan. Muna karatu a wajen wani malamin mu da aka karanta aka ce mai haila ha alha'id in ta wuce a gaban mai sallah sallan ta ɓaci. Sai ya ce to ya za ka yi kasancewa tana haila? Ya za ka yi kana masallacin Makka ko Madina, mace ta zo ta wuce a Ka'aba, kai ta zo ta wuce a gaban ka, ya ce to ya za ka yi kasancewa tana haila? Sai ce ai ba haka ake nufi ba, wanda ta kai ta yi haila ake nufi, kuma haka karatun yake nufi, wanda ta kai ta yi haila. Shi yasa ba a sa ta'un ba. Inda ta'un ɗin nan za ta zo alha'ibatu, to sai ya zama lokacin da take haila ne. Kun ga almurdi'u mai shayarwa, sawa'un lokacin ne ko ba lokacin ba. Amma an ce almurdi'atu, to lokacin da take shayarwa. Shine wancan Ubangiji ta'ala da ya zo misali na tashar kiyama, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arba. Ranar kiyama ce ne ranar da kowace mai shayarwa za ta jefar da ɗanta. To sai aka sa tawun aka ce murdi'atin, ana nufin lokacin da take shayar da yaron, sai ta shagala da shi, ta jefar da shi ta tafi. Kaga inda murdin aka ce kila yaron yana ɗaki ita kuma tana waje, duk sunanta murdi, ko tana kasuwa yaron tana gida, sunanta mai shayarwa. To haka nan mai haila alha'i wanda ta kai ta yi haila ko da a lokacin ba ta haila. Kenan mace baliga in ta wuce a gabanka sallanka ta ɓaci.
Ko da matarka ce.
Ya ce malam, wai ya halatta mutumin da bai da ikon yin aure ya dinga wasa da al'aurarsa har ya biya bukatarsa?
Haramun ne, ba halatta. Wannan shine istimna'i. Malamai sun haramta shi saboda Ubangiji ta ce wallazina hum li furujin hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul adun. Duk wanda ne mai biya bukatansa ba ta hanyar matarsa ko baiwansa ba, to wannan dan ta'adda ne, ya wuce gona da iri, haramun ne. Manzo sama ya ce ka yi aure ko kuma ka dinga yin azumi, bai ba da wancan zaɓin ba. Kuma yana jawo cututtuka da yawa, yana jawo matsala. Yawa mutum zai yi wa kansa illa ta yanda in yi auren ma bai zai iya gamsar da matansa ba, ko kuma wani ciwo ya zo ya shige shi ya zama ya kasa samun magani. Yanzu haka akwai wani wanda yake buga min waya daga wani gari wanda haka ta faru da shi. Ya yi jami'a shekara 4 yana wannan abu, shekara 4. Shikenan gaba ɗaya yanzu koyaushe yoyon maniyi kawai yake yi, yoyon mani yake, a zakarinsa ya kankance, yana yoyon mani, ba dama ya aure. Ana damunsa a gidansu bai aure ba, shi kuma ya san matsalansa, kuma yana ta neman magani irin maganin sanyi, infection, wane ne, duka ba wani amfani da suka masa, har yanzu dai kuma a haka yake. So wannan abun gara mutum ya guje shi, shi ya fi masa alkhairi, ka dinga azumi. Na.
Malam, sai masu addu'o'i. Daga ciki akwai wanda suka ce suna so malam da sai idan uwa musulmi a sanya su cikin addu'a, ƴaƴayensu Allah ya shirya musu su da sauran ƴaƴan musulmi baki ɗaya, da kuma wanda suke cewa sun shiga cikin wani ibtila'i suna roƙon malam da ƴan uwa musulmi a sanya su cikin addu'a, da sauran kuma dai masu addu'o'i da yawa, duk malam ya sanya su a cikin addu'a, Allah ya biya musu buƙata ta alkhairi.
To Allah biya musu bukatun suna alkhairi, kuma Allah biya mana bukatun mu na alkhairi gaba ɗaya. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Muna da mara lafiya, Ubangiji ta Allah ba ta lafiya, Allah ba ta lafiya. Allahumma rabban nasi adhibil bas washfi anta shafi la shifa illa shifa'uka shifa la yughadiru saqama. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيها. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.